1443, daidai da shi 20. Bisa kulawar ƙungiyar Jama'atu. Allah jikan, Allah ya jikan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya jikan maluman sunna da suka gabata ka da imani. Allah ya taimaki Jan Abdulhamid da ya turo mu wannan aiki, muna roƙon Allah ya masa gudunmuwa da sauran jagororinmu gaba ɗaya. Muna nan cikin Suratul Anbiya'i.
كتابا
Ke challenging wa annabawa manzannin Allah, amma Allah ya nuna matsayin annabawa ta ɓangare guda biyu. Farko, suna duk abin da ɗan adam yake yi, ba sa dawwama, kamar yadda kowa a duniyar nan ba zai dawwama ba, su ma annabawa duk za su zan wata ba zuwa yanzu ma ba wani annabi ko guda da ya rage. To shine Allah mul wa'ada san ba musu, ma'ana manzanni da sauran mataimaka manzanni duka Allah ya ɗauki alkawari, kuma Allah ya cika halakar da abokan gabansu. Ma'ana duk wanda ya bayan an haife ka ko bayan an turo ka manzo ma, Musa ya ce zai halakar da abokan gabanku, zai tsara ya gaya za ku yi. To a nan an musu alkawarin tabbas za a halakar da waɗanda suke gaba da su. Wannan alkawarin na halakar da waɗanda suke, Allah ya ɗebi Fir'auna da jama'arsa ya kai su min jannatin wa uyun. A can ya ce wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. To kaga an halakar da su kenan. Sannan a jumlace dukkan Allah ya taimake su gaba ɗaya. Kafirai sun ce wa manzanninsu, to za mu halakar da ku, za mu cutar da ku. Fa'auha ilaihim rabbuhum, sai Allah ya musu wa duk wanda ya saba muku ya bin tafarki na, Allah ya ce wannan shine gaskata alkawari din kenan, babu wanda ya taba wani annabin Allah ya kai labari. Ƙarshe ma suka ce su yi mitin su kashe shi kwaf ɗaya. Allah ya ce ga sunan na halakar da su, ga can babu wasu mutane, sai kuma aka basu suka kai labari babu. Duk waɗannan manzanni sai da Allah ya gaskata musu alkawari. Haka ya gaskata wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. An yi adawa da shi, an cuce shi, ya koma bi. Ƙarshe manzon ya je ya kafa daula a Madina, ya yi ƙarfi, ya dawo garin Makkan da aka kore shi, ya duna dubu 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 ɗari. Da ya zo shiga garin Madina sai ya ce 10,000 su shiga ta gabar da Madina, ai 10,000 ta arewa, 10,000 ta kudu, 10,000 sai ya tsaga cikin gari. Idan na yamma da gari suka gabar a guje, sai na tseratar da su. Mutane waɗanda suka yi imani babu wanda Allah bai tseratar ba, kama tun daga kan Annabi Nuhu wa Nuhu waɗanda suka yi imani da mutane mumine waɗanda suka yi imani daga wani baƙin ciki mai girma. Sai ga da ba su yi wa Annabi Nuhu wannan ba, to Allah ya tseratar da Annabi Nuhu. Sannan dukkan annabawa kowanne an taɓa shi, kowanne na tseratar da shi. Ya ce to wannan bai tsaya akan manzanni ba, kazalika haqqan alaina nunjil mu'minin. Haka Ibrahim ba a wuta aka jefa shi ba, amma Allah bai kubutar da shi ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba gidansa aka sake ƙoƙarin kashe shi na biyu, ya wani abu da kansa, amma wallahi da rayu an sha yin mutum yayi jinya har ya ce shi kan yana ga shi kenan, kuma sai ya wari. Wallahi an sha mutum da kansa ya shiga mota ya ce bari in je asibiti a duba ni, Allah sai dai a sallace shi a can. Ko ba shayi ba? Wani ya nuna a hannun Allah yake. Wani bawan Allah, Allah baya iya yi. Eh, suna jere gadaje a wannan lokacin ba ne. In dai tallahi sai ya mutu, in ba zai mutu ba kuma ba abin da zai same shi ya mutu. Nawa mutum yana jinyan wani na asibiti ya warke, sarki zai tsare shi. Mutum ya riƙe azkar wanda musulunci ya faɗa. In za ka shiga gida ga yanda za ka yi, in za ka fita ga yanda za ka yi, za ka ci abinci ɗinsa da komi sai ya sa masa akan sai nan kai makara su ba matarsa tana tashin shi wa biya kai wa gariyo da adda daga tari wabta sai ya ji su akan kirjinsa. Kaga ba nan ne ke kariya ba.
La'alla wata ya kwanta ya yi azkar, sai Allah ya kiyaye barawo ya sace. Ya ce kullum in na zo kwanciya ko ajiye, in na zo kwanciya, uzu bi kalimatillahi tamma min sharri komai. Ya ce ranan sai na manta ban yi ba. Ya ce ina kwanciya sai kunama ta harbe ni, sai na tuna lalle na tuba, mantawa na yi ban yi azkar ba. Ya ringa tuba, ya daga kai a hankali sai ya ga kawai wata mata ne a gidan haya ne zaninta ta shanya, ba mutum ba ne. Jarrabawa Allah ya so ya mar. Ya manta azkar sai aka nuna masa kaman mutum ne, nan gaba ba zai sake mantawa ba. Yake azkar, karka kuskura ka dage ka yi ta yi. A rana na dawo da daddare, tun mu biyu muke kwana a ɗaki, don zauna a bakin gado irin in gama abin da zan yi, wallahi kawo kuɗi kawai. Zai da ganin jikin kan nan kana da kuɗi. Ce wallahi littattafai. Ta ce kai tafi. To amma dai suka gama ya kwanta, zo ya zai bashi kariya da kariyarsa. Allah ka kare mu. Wa ahlakna almusrifin wa anjaynahum wa man nasha. Allah ya ce na tsere ta ahlakna almusrifin. Allah ya ce na halaka azzalimai wa ƙetare iyaka. Almusrifu akwai mai ƙetare, an ce tsaya nan ya ƙetare. Wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. A su ne waɗanda in sun zo ciya lam yusrifu, to wannan israf ya ƙetare iyaka. Akwai almusrifina na kuma ai jabbara, wa innahu laminal musrifin. Fir'auna yayi. Allah ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikr, haqiqa tabbas fihi dhikrukum. Fihi dhikrukum fassara uku akai. Wasu suka ce fihi dhikrukum, a cikinsa akwai wa'azi gare ku, wa zakkir fa. Wasu suka ce a'a, dhikrukum shine addininku. La dhikru qaumika, wannan alqur'ani sallam alqur'ani ɗaukaka ne da daraja ga mutanenka ahlul qur'an. Kenan walaqad anzalna ilaykum kitaban, haqiqa na saukar muku da wani littafi na alqur'ani, fihi dhikrukum, a cikin alqur'ani akwai ɗaukaka da girmanku. Wannan ya nuna duk wanda ya riƙe alqur'ani a cikin al'umma ma shi babba ne. Ahlul qur'an hum ahlullahi wa khassatu. Waɗanda suke makarantan alqur'ani su ne iyalan Allah. In kana neman a ce ina na Allah a duniya, kar ka kira kowa. Sarki a'a, mai kuɗi a'a, mai matsayi a gwamnati a'a, waye har a cikin malamin ma a'a, sai waye? Ahlul qur'an. Makaranta alqur'ani su ne na Allah. Har ma wani riwaya da cewa fihi ma fihi, in ce ranar tashin alkiyama sai Allah ya taro mahaddatan Qur'ani ya ce ya ma'shar alqurra ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum. Makaranta Qur'ani, me kuke zato zan muku? Ya kowa ya shiru. Sai Allah ya ce inni lam ada ilmi fikum li u'adhibakum idhhabu faqad ghafartu lakum. Ban ɗauko hadda na baku dan na muku azaba ba, ku kama hanya ku tafi, na yafe muku. Babu wanda zai samu ɗaukaka da daraja a nan duniya da lahira fiye da makaracin alƙur'ani. Kaga makarancin alƙur'ani a nan duniya an ce ya ummul qawmu aqra'uhum likitabillah, mai yin limanci wanda ya fi karatun alƙur'ani. Idan an yi rasu mutane da yawa za a musalla, in za a jera mutane wanda za a fara sawa kusa da liman, makarancin ƙur'ani. Idan an je za a sa su kakabari, wa za a fara sawa? Mahaddacin ƙur'ani. Ga mahaddacin ƙur'ani babba ne a nan duniya, yana da karamci. Duk cikin al'umma za ka ga mai karatun ƙur'ani ana son shi. Wannan baiwa ce da karamci da Allah ya makarantar alƙur'ani. Ɗauki Khalilul Husari, daraja da Allah ya masa, ya zama shugaban ƙurra'u na duniya. Ya je Pakistan, aka fito da shi a mota ana tafiya, suka ce a fara ƙira'a, ya fara ƙira'a, aka gagara barin motar ta yi tafiya. Mutane suka ɗaga motar sama suna riƙe da ita, mota guda fa yana ciki yana karanta alƙur'ani. Wanda shugaban ƙasa aka yi wannan. Shi kaɗai ne wanda ya je White House A lokacin Jimmy Carter ya raka shugaban ƙasan Misra, sai ya ce shi yana so a ba shi dama ya karanta Alƙur'ani a White House. Ka ce a bismillah. Ya yi karatun Alƙur'ani, sai da aka samu mutum 18 suka musulunta, 17 maza, mace ɗaya, saboda karatun da ya na Alƙur'ani. Wannan ba daraja ba ne, jama'a? Siddiƙul Minshawi shi ma haka. Wannan duk darajoji ne Allah yake ba masu karatun Alƙur'ani. Shi yasa Imamu Shatibi ya yi jawabai masu yawan gaske akan makarancin Alƙur'ani. Me yasa? Saboda Ƙur'ani wanda ya riƙe shi ya samu ƙima iyaka. Ranar tashin alƙiyama, idan mutum yana cikin kabari aka fito a filin alƙiyama, kowa yana firgice, to banda makarancin Alƙur'ani. Wa haisul fata yarta'u fi zulumatihi min alqabr yalqahu sanan mutahallila. Lokacin da za a fito a kabari ana firgice, to makarancin Alƙur'ani sai Ƙur'ani ya zo masa yana masa ƙyalli da farin ciki da walwala. Sai Alƙur'ani ya ce, tashi mu tafi, ni zan cece ka. Sai gaban Allah. Ƙur'ani ya ceci mutum, Allah ya ƙi ba da ceto? Ce, ya Allah, wannan na hana shi bacci, ya Allah, na hana shi jin daɗi. Duk wanda ya haddan Ƙur'ani ya san azabar da ake ci. Nawa mutum ya fara haddan Ƙur'ani ya gudu? Nawa mutum sai ya yi nisa ya ga kaman ya fasa? Nawa ya gudu ya dawo da ƙyar? Nawa in ya gaya ma yanda ya hadda? Wani ya yi hadda, wallahi malam, sabuwar amarya ne da shi, amma haka yake barin ɗakin sai ya zo masallaci ya yi hadda, ya yi hadda, ya yi hadda, ta zube. Kwana yana Suratu Safa ta zube. Da asusuba ya je ya buga mun a gida, ya zo ya ce kamar yadda ya faɗa, ku yi haƙuri, haka zan faɗa. Ya yi sallama, na fito, me ya faru da sassafen ne? Ya ce, malam, Ƙur'ani yana cin ubanmu. Wallahi haka ya faɗa. Na ce, me ya faru? Ya ce, wallahi kwana ya yi a Suratu Safat, zuwa ya yi raka'atan alfajir, ayi asuba, da ya zo ko shafi ɗaya ya kasa kawowa, bai fasa yi ba. Kuma an yi wani mutum ɗan anguwan nan, amma yanzu ya zama babban mutum, ya yi hadda ta zube, ya ƙara ta zube, ya ƙara ta zube, sai ya ajiye Ƙur'ani ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, ina haɗa ka da girman Allah, ka taimake na haddace wannan wurin. Wato yanzu yana haɗa Allah da Allah. Ya Allah, ina haɗa ka da Allah, ka taimake na haddace wannan wurin. Kuma ya haddace. Kaga ya nuna Ƙur'ani babban abu ne. To sai Ƙur'ani ya kai mai karanta shi gaban Allah ya ce, ya Allah, na hana shi sakewa, Allah, ina so ka sanya masa ado. Sai Allah ya sa masa ado. Sai ya ce, ya Allah, ina so ka yadda da shi. Sai Allah ya ce, na yadda da shi. Akwai girman da ya wuce wannan? Babu girman da ya wuce wannan. To ba shi kaɗai ba, iyayenka da suka sa ka kai karatun Ƙur'anin su ma sun more. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man qara alqur'ana wa amila bima fihi albasa Allahu walidayhi tajan yawmal qiyama. Idan mutum ya karanta Ƙur'ani, sai a kira iyayensa ma a sanya musu kaya na karamci ranar tashin alkiyama, irin kaya na angwantaka ko kaya na samartaka. Kayan da hular sun fi hasken rana da wata a duniya. Ce, su waye wa'yancan ya Allah? Ce, iyayen makarantan Alkur'ani. To iyayen yaya ɗan da ya karanta? Hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula. Kaga wannan babban abu ne. To duk ashe wanda duk ɗansa yana ajin tahfizul Qur'an ya gudu ya bar shi, billahi alladhi la ilaha illa huwa, kayi wa kanka asara. Duk wanda ɗansa bai fi ƙarfinsa a zuwa gareji ba, bai fi ƙarfinsa a zuwa gona ba, bai fi ƙarfinsa a zuwa makarantar boko ba, in ya zo ya ce maka ɗana ya fi ƙarfina a zuwa ajin hadda, Allah ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Amma in ya fi ƙarfinsa a zuwa boko, ya fi ƙarfinsa a zuwa gareji, ya fi ƙarfinsa a zuwa gona, to in ya ce ya fi ƙarfinsa a zuwa hadda, zan iya yadda. Amma ya tarke shi, baka isa ba sai ka je boko, baka isa ba sai ka je wurin sana'a, kuma yana zuwa, amma hadda wallahi na yi na yi da shi yaƙi.
To asara yake ma. Ka ji dai iyayen wanda ɗansu ya karatun Alƙur'ani suna da wani girma na musamman ranar tashin alkiyama. Kayan da Allah zai musu azo da shi ya fi hasken rana da wuta. Jama'a, ya kamata a yi wasa da wannan? To ko muna wasan? Ƙalun da za ka zo kana kaɗa ƙararrawa, ko hon ɗin mota ake a kunnensa baya ji, amma in aka fara karatun Ƙur'ani yana ji saboda darajar Alƙur'ani. Imamu Nafi idan ya buɗe baki ya fara karatun Alƙur'ani, kaman a samu turare mai ƙanshi ana fesowa. Aka ce, me ya faru? Ya ce, ina cikin bacci ne na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce min, buɗe bakinka in karanta ma Ƙur'ani. Na buɗe baki ya karanta min Ƙur'ani. Ya ce, wallahi ina wayan gari in na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka ji turare na fesowa. Wa amma karimu tibbi fi sirri nafi'un fa dhaka alladhi iktara al-madinata manzila. Wannan kima ne da daraja. Shi kansa wanda ya rubuta Shatibiya din, Imamu Shatibi, masanin Alqur'ani ne, makarancin Alqur'ani ne, amma makaho ne. Ya rubuta Shaɗibiya sama da baiti 1000 masu karewa da lamun, mai ido ya zo ya kasa karantawa, shi ko makaho ne rubuta. Da zai tafi aikin hajji, ana tafiya sai aka samu wata hanya, bishiya ta faɗo ta tare. Ya ka ce malam nan sai an da rarrafe za a wuce, saboda sai an bi ƙarƙashin bishiyar. Aka je aka gama aikin hajji, aka yi komi, da suna dawa da aka zo wajen bishiyar sai kuwa a yi shiru mu gaya malam zai yi. Yana zuwa wajen sai aka ga ya sake yin yana ja da gwiwa ya wuce. Makaho ne kuma. Wannan ba falala ba ne? Kuma idan ya zo majalisinsa na karatu, shi wanda ya fara zuwa shi ake fara koyawa karatu. Dan daman makaho ne, in ya zo ya zauna sai ya ce, man ja'a awwalan falyaqra, wanda ya fara zuwa to bismillah ya kawo hadda. Wata rana wani ɗalibinsa ya kwana da janaba, sai ya yi sauri don kar a riga shi, ya zo ya zauna. Wallahi Imamu Shatibi yana zama sai aka ji ya ce, man ja'a saniyan falyaqra, wanda ya zo na biyu ya karanta. Shi kuma wannan ya san shi ne na ya ce, to yau me ya faru? Sai ya tuna yana da janaba, sai ya zare a hankali, makaho ne ba ganin sa yake ba, ya je yayi wanka ya dawo. An fa yi nisa kafin ya dawo sai aka ji kuma Imamu Shatibi ya ce, man ja'a awwalan falyaqra. Jama'a, wannan ba baiwa ba ne? Da ya gama rubuta littafinsa sai ya ɗauki littafin da aka rubuta da tawada fa, sai ya je ya jefa shi a kogi. Ya ce, ya Allah, in dan kai na yi ka wanzar da littafin nan, in ba dan kai na yi ba ya Allah ya bi ruwa. Wani mai su yana su kawai sai ya ga littafi, ya zo ya duba, sai ya ce ba wanda zai wannan aikin banda Imamu Shaɗibi. Sai ya zo gidansa washe gari ya ce, ni fa na yi wani tsuntuwa a cikin ruwa, ko yara ne suka jefar ma da abu. Sai ya ce, me ka tsinta? Sai ya ce, bari in karanta ma ka ji. Ya ce, to karanta. Ce, bada'tu bi bismillahi fi nazmi awwalan. Sai aka ga ya kama kuka, ma'ana yana kukan Allah ya karɓi aikinsa kenan. Jama'a, mu karanta Alqur'ani, mu sa ƴaƴanmu su karanta Alqur'ani, mu sa matanmu su karanta Alqur'ani. Wallahi tallahi akwai ɗaukakan musulmi a cikin Alqur'ani. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Na saukar muku da wannan littafi wanda a cikinsa akwai ɗaukakar ku, akwai girman ku, akwai darajar ku. Allah ka ƙara mana daraja. Allah ya ce, afala ta'qilun? Ba za ku zan masu hankalta ku gane cewa riƙe Alƙur'ani akwai daraja ba? Ba za ku zan masu hankalta ku gane makarancin Alƙur'ani babban mutum ba ne? Ba za ku gane akwai hankalta, ba za ku gane Ƙur'ani na buɗe ƙwaƙwalwa ba? Allimu auladakumul Qur'an wal Qur'anu yu'allimuhum kulla shay. Ku koya wa yaranku karatun Ƙur'ani, Ƙur'ani zai koya musu komai. Sama da 70% na likitoci musulmai, binciken da muka yi, mahaddatan Ƙur'ani ne, wanda Ƙur'ani ya buɗe kwakwalwansu. Kun gane ko? Duk makarancin Ƙur'ani haddace abu aurinsa mai sauƙi ne, ya haddace Ƙur'ani ma. Kai kana jin izu 60 ɗin nan, inda ba dan rahamar Allah ba akwai wanda ya sai haddace shi. Mun yi dauran wasu yara, wani yaro ajinsa 5 a primary kuma ya haddace Ƙur'ani, kuma ba hadda na wasa ba.
A cikin Ramadan kullum na gan shi sai na tsokane shi, ce to kai mahaddacin Ƙur'ani baka azumi kuma Allah ba zai kama ka ba. Yi za ka gan shi yana ta cin dibinonsa kawai, mahaddacin Ƙur'ani fa, amma baya azumi kuma Allah ba zai kama shi ba. Amma ka je ka gani ko fatawa za a yi a wayancan mutanen Isra'ila, he ya zo ya sa tsinke a nan, Matiyu kaza, ya sa abun nan a nan, ya sa abun nan. Amma yanzu duk ayan da kace alaramma ya kawo sai ya kawo. Wannan ba falala ne na Allah ba? Wannan falala ce. Allah mun gode maka. To mu mutanen Alqur'ani, al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun samu daraja. To kada kuma ka ɗauka cewa sai wanda ya haddace duka ne yake samun wannan daraja. Kai ma iya abun da Allah ya hore ma kai ta yi. Kwanan nan na ga tsohuwa mai shekara 80 da wani abu, shekaranta 30 da wani abu, tana haddan Qur'ani kuma ta haddace. Wani ya shiga boko, ya shiga jami'a, bai da izu ko ɗaya, ya haɗu shiga ɗakin ustazai, yana boko yana hadda. Ran da ya gama jami'a ya gama hadda certificate biyu, ɗaya daga Allah, ɗaya daga jami'a. Haddan nan in kowa zai ɗauki dadansan Allah da zai yi aya ɗaɗɗaya. Wallahi na san wani, wani zai san wani gari Galdimari can, tun lokacin ba gidaje, zai zo shi muna Fantami yana haddan Ƙur'ani. Allah akwai lokacin nan an bashi inda aya ta wuce layi guda Allah bai iya ɗauka. Wallahi cikin shekara 11 ya haddace. Domin shi haddan Ƙur'ani, idan yanzu kana iya ɗaukan aya ɗaya, in dai ka ci gaba da yi baka daina ba, to akwai ranar da za ka iya ɗaukan biyu. In ka ci gaba da yi baka daina ba, za ka iya uku. Ka in ka ci gaba da baka daina ba, akwai ranar da za ka iya yin shafi, har shafi biyu, har uku, har huɗu, har biyar. Wallahi hadda masu haddace shida a rana guda. Shi kana yi ne abun yana ƙara buɗuwa. Kuma wallahi mutum don Allah ya gwada ya ce daga azumin banan nan zan fara yin hadda ko aya ɗaɗɗaya ne. Wajen da ya ga masu sauƙi ya yi biyu, gajeru ya yi uku, ya dage ya dinga ya zuwa baɗiwar haka in muna da rai ya bani labarin izunsa nawa, kuma ya ji wani irin farin ciki zai ji a ransa. Wallahi duk wanda yake haddace Alqur'ani, yana haddan Qur'ani, sai ya ji farin ciki a ransa fiye da duk inda kake tsammani. Allah Ubangiji ka kara mana daraja. Na'am.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
To Ubangiji ta'ala ya ce wa kam qasamna min qaryatin, da yawa na halakar cikin alƙaryoyi. Mana an ce kasama shine a karya abu. Ma'ana wa'annan alƙaryu da suka saba ma Allah, da Allah ya tashi ruguje su, ya kashe su, ya rugusa gidajen, ya zama ba su da wani sauran amfani. Idan mutane suka saba ma Allah, sai Allah ya dirkake gari. Mu ɗauki mutanen Saba'i. Mutanen Saba'i, ni'ima Allah ya musu mai girma. Laqad kana li Saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal. Mutanen Saba'i a wurin zaman su akwai aya, inji Allah. Yace gonakai ne dama da hagu. Wasu ka ce jannatani an yaminin wa shimal, gonakai biyu ta dama, gonakai biyu ta hagu. Wasu ka ce a gona dama da hagu. Sai Allah ya ce kulu min rizqi rabbikum washkuru la, ku ci daga arzikin da Ubangiji ya muku, ku ce Allah mun gode. Baldatun tayyiba, gari mai daɗin zama, wa rabbun gafur, ga Ubangiji mai gafara. Mutanen Saba'i in ce ba mai noma, duk abun da ka sani kawai Allah ya ce kulu, bai ce ku yi aiki ba, ci kawai. Daga mutum ya fito jikin gidansa, duk abun da yake so na abinci, yara ko su cira su kai. A garin Saba'i ba sauro, ba ƙuda, ba kunama, ba maciji, ba kuɗin cizo, duk abu mai cutarwa. Baldatun tayyiba, gari mai daɗin zama, waiza mai kyau.
Ga Ubangiji mai gafara. Jama'a, ni'ima ta samu a nan ko bata samu ba? To amma fa a'radu fa arsalna alaihim saylal arim. Da suka kauda kai daga wa'azin da Allah ya musu, Allah ya ce sai na sake tafkin da suke gadara da shi, na kunce ruwar, ya zo ya ambaliya a gari. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn. Wayannan gonakai guda biyu na canja musu da wasu gonakai. Wani irin gonakai? Zawatai ukul, ma'abota abinci, khamtin, mai tsananin ɗaci ko kuma mai tsananin bauri. A'a, zawatai ukulin khamtin, watan abu mai ɗaci ko mai bauri. Wa aslin, sannan aka ba su goruba. Wa shay'in min sidrin qalil, da wani abu na magariya ɗan kaɗan. Don Allah, yanzu idan lokacin buɗe baki yayi, sai matarka ta ciko maka plate da goruba, ya za ku kare da ita? Aka mai da duk abun da suke da shi na ni'ima goruba da magariya. Ka zo a suhur, a buɗe baki ta kama goruba, a suhur ta kama magariya. Ka san ranar ba za ka kai azumi lafiya ba. Allah ya ce zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Sun kafirce wa Allah na musu wannan. Me yasa? Allah ya musu ni'ima sai suka butulce. Wa qalu rabbana ba'id baina asfarina wa zalamu anfusahum faj'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kull mumazzaqin. Allah ya sanya musu tsakaninsu kowane wuri kana ganin gari kana tafiya. Waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahiratan wa qaddarna fiha as-sayr. Idan zaka yi tafiya, ba ruwanka da wahala, ba ruwanka da ɗaukan guziri, ba ruwanka da ɗaukan ruwan sha, dan ko tsakanin kowane gari akwai ƙauye, gari na ganin gari, gari ga ganin gari. Allah ya ce wa qaddarna fiha sayr, na kyautata hanyar tafiya ba wahala. Siru fiha layali wa ayyaman aminin. Ku yi tafiya cikin dare lafiya kalau, ku yi tafiya cikin rana lafiya kalau, ba 'yan fashi, ba masu garkuwa da mutane. Amma saboda tsabar shegantaka suka ce ya Allah, a nisantar da wuraren tafiyarmu. Mai kuɗi ya san yana da kuɗi, talaka ya san shi talaka ne. Allah ya ce sai na mai da su abun hira a majalisu. Waja'alnahum ahadith wa mazzaqnahum kullu mumazzaqin, na tumurmushe su dukkan tumurmushewa. Me yasa? An ce musu su bi Allah sun ki. To idan Allah ya tashi halakar da alƙariya, wallahi ba wanda ya isa ƙwace ta. Shi da Allah ce wa kam qasamna min qaryatin, ai na halakar da yawa daga cikin alƙaryu. Ga Adawa, wa amma Adun fa uhliku bitagiya, wa amma Samudu fa uhliku bitagiya, wa amma Adun fa uhliku birihin sarsarin ajiya. Dalilin da yasa aka ce wa kam qasamna, saboda wayancan da aka halakar da su da iska, kwana yini 7 ko dare 8 da yini 7, ya zama ana buga iska. Idan mutum ya ɗauki ruwa zai sha, iska ta rufe masa ido, kaga abinci ba zai dahu ba, a kunna wuta ba zai dahu ba. Kwana 7 ana iska mai tsananin gaske, kuma a cikin sahara. Allah ya halakar da su. Wayancan aka yi tsawa aka halakar da su. To dukkan wayanda suka saba ma Allah, Allah ya halakar da su abu ne mai sauƙi. Yasa za ku ƙasashe da yawa ya Allah ya kawo wata guguwar da sai an sa mata wani sabon suna, ya halakar da mutane. Wasu su yi gini da suna ga ginin da ko tashin alkiyama ba zai ruguza shi ba, sai Allah ya kawo ƙasa ta ruguza. Wanda suka ga ƙasar na tsunami, kana ganin bujimi ya kai bujimi, iska ta ɗauke tana yawo da shi. Jirgin sama kafin ya tashi iska ta bugo shi. Mota komin gudunta ba inda za ta je. To ina ƙarfi yake? Da haka jama'a, ba wanda ya gagari Allah. Da haka Allah, kada ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima. Allah bai halakar da ita a haka kawai ba sai da zalunci. Idan alƙariya ta yi zalunci, Allah yana mata halakarwa ko ya mata halakarwan tsaye. Ma'anan halakarwan tsaye shine irin abun da aka yi mutanen Makka na farko. Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un.
Ma'anan halakarwan tsaye shi da ba an zo an halakar da ku ba, amma sai Allah ya jarrabi mutane da abu guda biyu, yunwa da tsoro. Ka gane? Kaga da yunwa da tsoro uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Duk ƙasar da aka jarrabe su da tsoro, ma'ana aka sa musu yaƙi, to yunwa na biyo baya. Yunwa na biyo baya. Yanzu akwai wuraren da an yi yaƙi, an kashe mutane, an kore su a gidajensu, kuma aka ce kar su yi noma. Me ya janyo aka kore su a gida? Ka ce mun yaƙi. Me ya janyo aka hana su noma? Yaƙi. To ga tsoro, ga me, ga yunwa. Yanzu mutanen da suke wayannan jihohi, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kaduna, Neja, nawa sun manta da noma? Da abinda mutumin ƙauye yake samu a gwamnati, don dama mutanen ƙauyuka mafi rinjaye ba su san ruwan famfo ba, ba su san titi ba, ba su san kaza ba, ba su san kaza ba. Iya abin da suke ribata da shi shine zaman lafiya. Mutumin ƙauye sai ya zo a ƙofar gidansa a gindin bishiya ya yi baccinsa, ba abin da zai same shi. To mutanen ƙauyuka yanzu rashin zaman lafiya masu rasa shi. A zo masallaci, mutane na sallan asubahi a kashe su. Waɗanda suka saura ba su mutu ba a sace su. Waɗanda ba su mutu sallah ba a ce ku kawo kuɗi ku karɓi waɗannan. Ko ba haka ake ba? Akwai masifar da ta wuce wannan? A kashe wannan, a sace saura, ko kuma a ce ku kawo kuɗi ku karɓe su. Ba a yi a Zamfara aka zo aka kashe mutane ana sallan janaza, suka sake dawowa suka kashe wasu. Aka je makabarta suka bi mutane makabarta suka kashe. Ana zama makoki suka sake dawowa suka kashe. Ka gaya mun, ka taɓa jin masifa irin wannan? Ba masifar da ta fi wannan. To don Allah ka kaddara in kai ne, baka san ina matarka take ba, baka san ina ɗanka yake ba, kai ma baka san ina kake ba. Don Allah in kai ne, ya za ka ji? To yanzu kai da Allah ya baka zaman lafiya, da ka gan mu muna karatun na zaman lafiya ne, da ba wanda ya isa. To ai sai bani da ƙarfin da zan iya taimakon mutanen nan ni, kai ma kuma na san haka ne. Na tabbata da kana da yadda za ka yi da ka yi. To ba yadda za ka yi, amma za ka iya yin addu'a, kuma za ka roƙi mai ji gaba ɗaya. Ka musu addu'a Allah ya fidda su daga wannan hali. Ba masifar da suka yi wannan. Da haka Allah kada ka mana jarrabawa na yunwa, Allah kada ka mana jarrabawa na tsoro. Amma in Allah yana so ya tausaya wa mutane, sai ya ba su abinci wadatacce, kuma sai ya cire su daga tashin hankali. Alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Awalam numakkin lahum haraman amina yujba ilayhi samaratu kulli shay. Allah ya ce mutanen Makka na zaunar da su a wuri na aminci, kuma abinci ta ko'ina, duk wani abun da ake jin daɗi da shi a duniya, to in ka je Makka akwai. Yujba ilaihi samaratu kulli shay. Allah Ubangiji ka mana wannan baiwa. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Allah ya ce bayan su sai na ƙirƙiri wasu, wato na halicci wasu jama'a daban waɗanda su ba masu yin zalunci ba. Kenan idan mutane suna yin zalunci, idan Allah ya ga dama sai ya tafiyar da su ya kawo wasu waɗanda ba sa yin zalunci. In ya sha yudhhibukum wa ya'ti bi akharin. In Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku ya kawo wasu. Amma mutane su sani, in suka dinga yin zalunci, to an dinga shugabanni azzalimai. Mutane su san wannan. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Allah ya ce haka nake kawo shugabanni azzalimai su hau kan talakawa azzalimai. Wato an yi wani sarki daga cikin sarakuna, an yi gari mai mutanen kirki. Idan sarkinsu ya dinga zaluntansu, sai su fito wajen gari da yaransu da matansu, ɗaga hannu su yi addu'a su ce, ya Allah, ka san mu mutanen kirki ne, gashi yana zaluntar mu. Kaf ɗin sai ga Allah ya kashe sarkin. An yi ɗaya, biyu, uku, huɗu. To da wani ya hau sarauta sai ya ce, mutanen nan na san mutanen Allah ne, bari in jarraba su in gani ko da gaske suke yi.
Sai ya ajiye wani katon sito, sai ya ce kowa je ya ɗau buhun abinci buhu ɗaya. Da aka je sai ga wani ya dawo da 10 gida, wani ya dawo da 20, wani ya dawo da 2, wani ya dawo da 1, wani ya dawo bai da komai. Adalci wannan ko zalunci? To sai ya fara taka su, ya dinga taka su, suka dinga addu'a, sati shiru, wata shiru, shekara shiru, shekara 2 shiru. Ya ce ai haka kuke hisa, ni ma haka nake. Idan mutane su ma talakawan suka zama azzalimai, macuta, maha'inta, billahi alladhi la ilaha illa, sai Allah kawo shugabanni azzalimai su taka su. Ma in suka gyara su ma suka bi Allah, Allah kawo shugabanni. Ku duba Iraki. Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu ya tura gwamna Iraki ranar Juma'a da ya hau kan mambari yana kuɗuba, gwamna fa Amirul Mu'minin ne ya turo shi, suka yi tsallo suka cakwamo shi ƙasa suka dinga dukansa sai da suka kashe shi. Da labari waje wajen Umar, sai Umar ya tashi tsaye ya kalli gabar ya ce ya Allah, ina roƙonka ka hana Iraki zaman lafiya har ai tashin alkiyama. Yanzu Iraki tana zaman lafiyan ne? Ba a jima ba sai Allah ya kawo Hajjaj, shi ma sai ya zo ya hau mambari ya ce na ga kayuka a masallacin nan sun nuna, zan girbe su, lokacin girbe su yayi ni zan girbe su. Haka kawai Hajjaju in kuka haɗe da shi ya gaba kamar ba sai ya ce zo nan, wallahi ya ce aje a kashe ka. In ka gaya mar gaskiya kisa, in ba kamar ba kisa. Ya kashe mutum musulmi ya fi 120,000. Haka kawai Hajjaju sai ya kama yawo a cikin gari ya ɓadda sawu. Kai me za ka ce dangane da Hajjajun? Kace wannan azzalimin, to ka tafi lahira ranar. A kawai yana tafiya sai ga wani tsoho tukub yana tafiya da sanda. Ya ce sannu baba. Ya ce yaro sannu. Ya ce baba, sabon gwamnan nan da aka muku me za ka ce? Ya ce ta wannan shege ne a mugu azzalimi macuci. Sai ya ce baba aini ne. Sai ya ce yaro mahaukaci ne fa ni. Ya ce wallahi asalin mahaukaci ne ni, baka ganni bane mahaukaci ne kawai. Sai da tijo kama tsalle yana zagayawa, wai shi mahaukaci ne dan ya san ya Hajjaju. Sai Hajjaju ya dariya ya ce ashe baba ka san me kake yi. To Allah ya raba mu da zalunci. Ubangiji ta'ala muna roƙonka gwamnatocinmu Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu tausayinmu, Allah ya ɗora su akan daidai, mu kuma Allah ya ba mu ikon mu musu biyayya wanda ta dace da shari'a. Za mu yi matsaya anan saboda lokaci, sai Allah ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.